Yanzu yanzu sai Allah ya yi dawowa ta ke. Sai da ɓata rai.
Ya za yi ba zan ɓata rai ba tsakani da Allah. Jiya jiyan nan fa aka kawo ni, ko fa hira fa ban yi da kai ba, yanzu kuma ka ce mun za ka yi tafiya.
Ba ki gani ba ko a gidan ma ban kwana ba, muna ta processing kuma tafiyar ta taso, ni ma ba yadda na iya yi. Ai haƙuri sai Allah ya dawo da ni.
To ka tafi tare da ni mana.
A'a, ba zai yiwu ba ai. Inda zai yiwu ai ni ma zan fi son haka.
To shikenan, ina so ka mun wata alfarma ɗaya.
Wace irin alfarma?
Tunda gidan nan ne ɗaya ne, zan ji tsoron zama. Ina son ɗauko bestie sai ya taya ni zama.
Ah, to ba wanda mu amma biski ke so ba ga Sha'ibu mai shago ba. Sai ku je ku karɓa duk ayin na nawa ke so a yi lissafi.
Ba fa biskit fa na ce ba fa, bestie.
To wannan abu naku na zamani, ke da bestin duk abin da kuke buƙata ai ba wani damuwa. Eh, inda wani abu akwai Malam Garba mai yara fara nan sai a abin nan. Eh, duk abin da kuke buƙata sai a bayar. Eh. To shikenan ku? Zan warda. Sai Allah ya dawo.
Allah ya kiyaye.
Yawa. Kande?
San da dawa.
Me zan gani haka?
Eh, ciki ne.
Ba ki da lafiya ne?
A'a, lafiya ta ƙalau.
To na kika samu wannan katon ciki?
Wallahi Allah ne kawai ya kawo shi.
Bestie!
Eh, bestie?
Bestie!
Na'am, bestie.
Jiya na kawo miki karas ai. Ah, baba ne na wuni.
Kai bestie, mijina ne fa.
A haba. San da zuwa cikin gidan, yau muna da babban bako. Barka da dawowa. Ai kullum tana magana, ko kwanciya muka zo yi sai ta bani labarin ka. Ai kana ranta. Kuma yadda ta mun bayani ta ce da izinin ka duk abin da kake buƙata a mata, wallahi na iya bakin ƙoƙari na. Kuma ina godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan dama da aka ban.
Yanzu dama wannan katon ne bestie?
Alhaji, ai daman kai ne ka yarje mu haka.
Wannan katon shine bestie?
Eh, ai abokinta ne na makaranta. Tun muna makaranta duk abin da take so to wajibi ne a kaina a matsayina na bestinta na je na nemo mata na kawo mata. Haruffan baƙaƙe na sama da na ƙasa dunna ina koya mata ina bi.
Wannan duk na gani.
Bari ɗauka shi shigar da shi ciki.
Ina zuwa. Ni za wa lalata a cikin gidan nan tun farko tana ta ce mun bestie bestie. Na ɗauka wani biskit ne irin sabo na turawa da suke kawo. Ashe ni ne biskit ɗin? Dama manya sun faɗa. Kakka aure yarinyar da ba ta son ka. Ni na matsa da kuɗi dan shi na fita na aure ta, to gashi na ga ba daidai ba. Bari in je in gama da wannan shegen bestin naki. Zan dawo da ke da abin da ke ciki sai na fafe wannan ciki. Aikin banza, aikin wofi. Duk inda kake ba wa besti ba, to ko biskit ne kai yau sai kaga ƙarshen ka.